Shi bleaching ba haramun ba ne, sai dai idan har zai cutar da fata ko zai cutar da lafiya, to a nan ya zama haram. Koyaushe mace in za ta yi bleaching ko namiji zai bleaching, to kamata ya yi ya je ya tambayi likita ya nuna masa irin man da zai amfani da shi ko kuma sabulun da zai amfani da shi. In likita ya ce ba komai, to shi kenan. Abin da ake magana a bleaching shine yin sa shi ba laifi ba ne, amma abin da yake haifarwa na sa kyansa ko na ɓata fata ko na ɓata halitta, shi wannan mutum ya jefa kansa a wannan, ko ya zama haram ko ya zama makaruhi. Kuma abin da su mutane ba sa ganewa, ai shi Annabi Adam baƙi ne, Hawwa'u fara. To me hasara dan ka zama kamar babanka ko ka zama kamar uwarka?
Amma
Fari bai fi baƙi ba, baƙi bai fi fari ba. In ma lafiya ce, ai baƙi ya fi fari lafiya.
Maza su ma za su iya yi kenan.
Namiji zai iya bleaching, mace za ta iya bleaching. Kawai sai dai su koma su nemi shawarar likita na fata da zai tabbatar musu da wanda ya dace da wanda bai dace ba.
Zamani ya sa malam bleaching ɗin yanzu bayan sabulu da mai ana iya allurori da sauransu. Duk shi ma wannan bai saɓa wa ƙa'ida ba.
Daman can tun kafin a haife ka ko waɗannan allurorin ana yi. Kai ma in kana so ka je ka yi ko ka samu farin jini. Ana iya yi mana da allura da sabulu da mai, daman can shekara da shekaru ana yin su.